Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 37. Kuɗaɗen da Aliyu yake bashi a yanzu da ma wanda yake ci gaba da samu a wajen Tahir ɗin duk da kaurinsu, to amma za su zauna ne? Ko kuwa idan komai ya je ƙarshe Aliyu zai ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarsa ne? Da haka ya cije leɓensa sannan ya ɗago ya kalli Aliyu. Amma ga mamakinsa, dan kafin ya buɗe baki sai kawai ya ga ya gyaɗa masa kai, ya ce baka da matsala da ni Malo, kai ma ka sani. Daɗinsa da shi kenan da abubuwa da yawa ba sai ya furta ba zai fahimce su. Wani guntun tunani ya yi na cewar aikin likitancin da ya zaɓa ya dace da shi kafin ya gyaɗa masa kansa alamun amsawa. Abin da bai sani ba shine tunaninsa daban, tunanin Aliyu daban. A haka abubuwa suka ci gaba da gudana, kuma kamar yadda Aliyu ya lissafa komai haka komai ɗin ya wakana. Malo ya tsara Tahir, ya sauke masa tunanin komai banda na cewar Aliyu ba matsala bane a wajensa. Hasali ma shi da Josh sun kama shi sun tsoratar da shi, kuma ya tabbatar masa da zai janye ƙudurinsa. Su Josh kuma sun tabbatar masa da hakan a gaban Tahir bayan Malam ya raba musu kuɗi, ya kuma hilace su da cewar yana son su gaya masa hakan ne kawai don kar hankalinsa ya tashi. A cikin kwanakin da suka biyo baya ya je wajen Safina sau biyu. Na farko Muhammad ne da kanshi ya bashi shawarar cewa ya kamata ya je gidansu ko da sau ɗaya ne kafin faruwar komai. Don hakan zai ƙara saita tunaninta ya kuma kore kokwanton da ya ce masa har yanzu yana gani a idanunta ranar da suka yi mitin na ƙarshe a asibitin nan tare da mutanen ministry. Don haka ya shirya ya je ɗin, kuma zai rantse ya ji daɗin zuwan nan. Dan dai yadda yake tunanin abin zai zama a wajensa ba haka ya gan shi ba. Girman da ya bashi ya dinga jinjina abin sai ya ragu sosai. Komai ya zagwanye, ya ga daga shi sai Safina kawai a gabansa da kuma hira da ke tafiya a tsakaninsu. Dalilin komawarsa ta biyu kuma Malo ne. Malo ne ya roƙe shi da ya sake taka kafarsa gidan, dan yana son ya tabbatar idan har yarinyar da take wa Tahir aikin rahoto a gidan har yanzu tana nan, da yana zargin sun samu saɓani tun lokacin da yake Legas. Idan har ya jera wannan zuwan bata shaida wa Tahir ba, to tabbas babu ita. Zai ƙara bincikawa ya ga me ya raba Tahir ɗin da ita kafin ya cire ta a cikin tsare-tsarensu. Elai kuwa har bayan zuwan nasa da kwanaki babu alamun Tahir ya san da labarin. Dan Malo ya shaida masa cewar hankalin Tahir ɗin ya daɗa karkata ne kan hanyar da yake tunanin saura kaɗan ta ɓulle masa wajen samun kalla. A haka kwanaki suka gangaro da su har zuwa wannan rana. Wannan ranar da ya tura waɗannan mutanen wajen iyayen Safina bayan ya tabbatar musu da cewa dole su bi dukkanin hanyoyin da za su iya wajen ganin sun shawo kan iyayen Safina an ɗaura aurensu ita da shi kafin su baro gida. Ya san mutanen sun ƙware a aikinsu, don daga yadda suke magana kaɗai idan ya kalli cikin idonsu, to shi kansa da ya san cewar hayar su yayi kuma da dukkanin abin da suke faɗa babu shi. Amma duk da haka sai ya kasa gano wani rami ko wata alama da za ta nuna cewar ba hakan ba ne, bayan ya riga ya san ba hakan ba ne. Shi yasa yake jin cewar ba shi da matsala. Ba shi da matsala abin da yake nema ɗin zai tabbata. Amma abin da ya kasa ganewa shine wani abu da ya ɗaure a ƙirjinsa kamar an saka igiya an ɗaure tun daga ranar da suka yi magana da mutanen nan wanda ya kama kwanaki 2 kenan yau. Tun daga wannan lokacin yake jin ɗaurewar ƙirjin nasa kuma da kowane wucewar lokaci maimakon samun sauƙi sai ya ji kamar ana sake tamke igiyar da ta ɗaure shin ne. Shi yasa babu inda ya je a cikin kwanaki biyun nan. Har tiyata guda biyu ya kansile jiya don baya jin zai iya fitar kwata-kwata. Wani abu da ba zai iya tuna lokaci na ƙarshe da ya yi ba tare da wani uzuri mai girma ba. Kuma su asibitin ma da ya gaya musu, ko CMO mai yi masa mita bai ce komai ba, da alama shi ma ya fara saba da yawan uzurin da yake bayarwa yanzu. Haka ya ta jin jikinsa a cikin kwanaki biyun nan, ya yi sallah, ya yi addu'a, ya yi rubutu fiye da yadda yake tunanin ma zai yi. Kuma duk da yana samun sauƙi, amma da ya ci gaba da tunane-tunaninsa sai komai ya dawo sabo. Musamman idan ya tuno Safina da a cikin kwanaki biyun nan yake jin ta yi masa nisa, nisan da yake ƙirƙira a tsakaninsu. Dan a lokaci guda kawai zuciyarsa ta yanke masa cewar gwara ya bada tazara a tsakaninsu har sai tsarinsa ya tabbata tukunna, har sai aikin gama ya gama. Dan a yadda yake jinta a cikin zuciyarsa, a yadda yake jin wani abu da bai sanya zai fassara shi ba idan har suna waya, gani yake kamar zai iya fallasa kansa da kansa a yanzu da komai yake gab da faruwa. Shi yasa ya cire layin da ake samunsa gaba ɗaya ya ajiye shi a gefe, yana ji da abubuwan da ke faruwa a cikin zuciyarsa. Wannan nauyin, Wannan nauyin da har yau bai san menene shi ba. Abin da ya sani kawai shine yana faruwa ne a duk lokacin da wani abu da ya ƙoƙarin karkato da hankalinsa zuwa ga abin da yake shafe kwanakin rayuwarsa wajen guje masa. A lokacin ƙarfe 11 ne na safe, yana tsaye daga kicin riƙe da robar ruwa a hannunsa, yana sake biya wayar da ya gama da mutanen da zai tura gidan su Safina da cewar sun gama tsara komai, lokacin tafiya kawai suke jira. Ya haɗiye ruwan da yake kurɓa a bakinsa a hankali, yana jin tafiyarsa akan fatan maƙogwaronsa zuwa ciki, yayin da hotuna mabambanta da a cikin kwanakin baya nemi ya manta da ganinsa suke haska a cikin idanunsa. Fuskar mahaifiyarsa, hawayenta, murmushinta, hawayenta, hawayenta. Fitar hawayenta da adadinsa ya fi na murmushinta yawa. A gefenta ya hangi Ahmad, ya hangi nasa murmushin da baya taɓa barin fuskarsa. Sai hoton kuma ya canza. Ahmad ya jiƙe da jini a idanunsa, sannan kuma ya tsaya cak a lokacin da hoton Alhaji Abdulrazak ya shigo. Daga shi har fuskokin da yake gani suka ƙame sakamakon tunaninsa da ya tsaya. Kuma bai san adadin lokacin da ya shafe tsaye a cikin kicin ɗin ba, har zuwa lokacin da ƙara bugawa ƙofar gidan ta janyo shi zuwa zahiri. Ya buɗe idanunsa a hankali, ya yi ajiyar zuciya, sannan ya jefa da robar ruwan da ta riga ta ƙare a cikin shara ya fito. Ya buɗe firij ɗin da ke gefen hanyar kicin ɗin ya sake ɗauko wata robar ruwan, sannan ya ƙarasa wajen ƙofar da har yanzu ake ƙwanƙwasawa. Ba zato ba tsammani ya buɗe ƙofar a fuskar Muhammad a lokacin da mamakin ganin sa ya nuna tar akan fuskarsa. Muhammad ya tambaya da ɗimbin mamaki yana kallonsa, yana kallon murmushin da yake yi. Daga ina? Me ya kawo ka nan? Cike da mamaki ya ƙara tambayarsa. Kamar yaya daga ina? Ana tunanin za a ɗaura aurenka a yau kake tambaya ta daga ina? Ko daga ina nake a faɗin duniyar nan ba za ka ganni a nan ba? Aliyu ya girgiza kansa, kamar zai karkaɗe hada mamakin da ya ƙi tafiya. To ka ce min za ka zo ne? Jiya da daddare fa muka yi waya. Eh, jiya ma ina gida tare da mama muka yi wayar. Tun jiya da safe na zo ai. Sai kawai ya shiga gyaɗa kansa yana kallonsa. Muhammad ɗin ya ƙara so ya wuce shi zuwa cikin gidan yana faɗin, "Malam, ba ni waje in wuce." Aliyu ya rufe ƙofa sannan ya juya ciki shi ma. Ya zauna a kujera ɗaya yana ci gaba da kallonsa fuska a sake. Kuma da ya kalle shi sai ya yi dariya. Wai ango kake a haka? Ka tabbata ko za su ɗaura auren nan? Aliyu ya girgiza kansa. A je wannan a gefe. Me yasa zaka takura kanka ka taho tun daga Kebbi, Muhammad? Kai ma ka san kan ba auren gaske ba ne wannan. Ka san yadda komai yake. Sai ka taho ka bar matarka ita kaɗai? Ko tare kuke? Muhammad ya gyaɗa kansa. A'a, tana can. Ƙanne na biyu sun je ai. Kuma da kake cewa kamar ba auren gaske ba ne, gwara da ka sa kamar ɗin. Sannan zancen wahala kuma. Da a ce na san baka son yarinyar nan ne kawai auren ne zo. To tabbas ba zan wahala da kaina ɗin ba. A lokaci guda wani busasshen murmushi da Aliyu ya manta rabon da ya yi shi ya sauka a kan leɓensa yana kallonsa. Har ga Allah ya ji daɗin ganin nasa fiye da yadda ma zai iya kwatantawa. Ya shammace shi ta hanyar da har yanzu yake jin kamar ba da gaske ba ne shi ɗin ne a gabansa. Duk kuwa da irin hirar da suka shiga yi, wadda ya ji ta wanke wani ɓangare da yawa na abin da yake ji. Suka shiga tattauna abubuwa da yawa game da dukkanin tsarin da suke yi. Abubuwan da ba sa faɗuwa a waya, musamman zancen Malo da Aliyu ya shiga bashi details na cewa yana tare da shi, ya san ba zai munafunce shi ba kamar yadda Muhammad ɗin yake yawan tunani. Kuma a cikin hakan ne ma ya gaya masa cewar kwanansa 2 rabansa da Safina a waya ma, da yana tsoron wani abu da zai iya kawo akasi a yanzu. Kuma da yake dama Muhammad ɗin baya supporting ɗin yawan mu'amalarsa da ita, sai ya na'am da hakan da ya yi. Tun suna falo har suka ƙarasa kicin don ya sama musu wani abu da za su ci. A lokacin sun yi waya da mutanen nan, sun tabbatar musu da cewa ana yin sallar la'asar za su wuce gidan su Safina kamar yadda aka yi da su. Kuma lokacin da ya ɗauko robar ruwa guda biyu da zai juya a cikin tukunyar da ya ɗora a wuta, Muhammad ɗin ya kira sunansa. Kuma da ya juyo ya kalle shi, tun kafin ma ya ce komai, sai idonsa ya hango wani abu. Wani abu a cikin idon Muhammad wanda ba a koda yaushe ne lokaci ke daraja Muhammad ɗin da baƙuncinsa ba. Amma duk da haka ya ƙara so ya wuce shi, ya ƙarasa jikin gas cooker, ya juye ruwan a tukunya, sannan ya juyo ya sake kallonsa. Me kake so ka ce? Ya tambaya muryarsa na ɗauke da abin da Muhammad ɗin ya tabbatar cewa zai saurare shi. Da a iya zamanin da ya san shi, zamanin da ƙirginsa ba zai fi ƙarfin adadin yatsun hannunsa ba. Ya san jerin abubuwan da ke haɗuwa suna tasar masa Aliyu a irin wannan siffar ba koyaushe suke faruwa ba. Ya cije leɓensa sai kuma ya sake shi. Ya girgiza kansa sannan ya fara magana. Ina so in gaya maka wata magana ne da ba mu taɓa yi a tsakaninmu ba. Ya yi shiru yana ci gaba da kallonsa sannan ya ci gaba da magana.
Ina so ne na tuna maka cewa ba za ka taɓa iya gujewa rayuwarka ta baya ba, Aliyu. Ba za ka taɓa gujewa daga asalinka ba. Duk wanda ya gaya maka cewa ɗan adam na iya creating ɗin wani version ɗinsa a saɓanin yadda Ubangiji ya halicce shi, ƙarya yake maka. Wallahi ba za ka taɓa waya gari ka ga wani ya goge abubuwan da suka taɓa faruwa da kai ba, ka manta su har abada. Ban san waye kai ba, me ya faru da kai a baya ko me ya rabo ka da mutanenka. Sannan ban sani ba ko kana gaya kanka cewar za ka iya gyara abin da ya faru ba. Amma ko sau ɗaya ban taɓa ganin kai wani yunƙuri na waiwayen baya ba, balle ma wani ya taya ka ka gyara ko menene ya faru a tsakaninka da iyayenka ko kuma danginka. Because this is fake. This is fake, Aliyu, kai ma ka sani. All this. Ya juya da hannu guda yana nuna masa kicin ɗin da suke tsaye. Duk wannan abubuwan jabu ne, kamar a cikin mafarki kake rayuwa kawai. Mafarkin da kake ƙirƙirar shi da kanka, kana bari ƙwaƙwalwarka tana ƙara taya ka gina wani ahali. Duniya tana ci gaba da gudu. Gashi ta kaka matakin da zaka jawo wata ta shigo cikin rayuwar taka. Har gashi kana ganin kamar auren ba wani abu ba ne, kamar komai zai faru ne ya wuce na ɗan ƙanƙanin lokaci. Amma ba wanda yake da ƙaddararsa a hannunsa, Aliyu. Baka san me gobe za ta tanadar maka ba. Saboda haka shawarar da zan baka ita ce, dan Allah Aliyu, ka yi ƙoƙari ka fara yin wani yunƙuri. Ka fara wani yunƙuri na gyaran rayuwarka ta baya tun daga tushe. Ta yadda ko da abubuwa za su canza daga tsarin da kake tunani, ba za su yi cakuɗewa da za su sake tarwatsa ka ba. Bayan duk maganganun da suka daki cikin kan Aliyu, suka da masa da wannan nauyin da yake ji a ƙirjinsa. A cikin wani ɓangare na kansa, maganganun Muhammad ɗin na ƙarshe su ne suka yi matsuguni tare da baje kolin tambayoyin da suka shiga amsa kowa a cikin kan nasa. Me Muhammad ke tsoro ne a cikin auren nan? Me abubuwan da yake tunanin za su canza? Za su canza har su tarwatsa rayuwarsa fiye da abin da ya faru da shi a baya. Wai me a cikin auren ne ma gaba ɗaya? Anta Hajar ta kai lomar abincin da ke riƙe a hannunta baki tana kallon mahaifiyarta. Hajiya Umman da ke ba iya labari. Wata maƙociyarsa ce a nan unguwar da ta shigo yin Allah ya sanya alkhairi na ɗaurin auren Safina da Gwaggo ta aika duk maƙota aka faɗa. To da yake dama iyan ƙawar Hajiya Umma ce, don kusan lokaci ɗaya aka yi musu aure, aka kawo su unguwar, kuma kowace ta zo ta tarar da kishiya. Da haka suka ɗinke da ƙawancensu tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu. Shi yasa da ta shiga wajen gwaggon ta yi fatan Allah ya sanya alkhairi, kai tsaye ta zarto nan suka shiga hirarsu da Hajiya Umma, wadda gaba ɗaya labarin yadda al'amarin ya kasance take bata. Tunda ta zo da kaka ban aika musu magana ɗaurin aure daga sama. Wallahi ina gaya miki har aka kwana aka hantse gogo bata daina faɗan dan me aka ɗaura auren nan ba tare da an sanar da mahaifinta ba. To su kuma 'ya'yan sun kafe sun ce wallahi ko shi ne ya zo da kansa yake zaune a wajen nan ba za su tambaye shi izini ba za su ɗaura auren nan. Balle babu wanda ya san duniyar da yake ma. Iya ta gyaɗa kanta. Iko sai rabi. Yoni in kin banni ma ai uban ya mutu. Yadda yaran nan ni dai ban taɓa jin an ce wai ga danginsu ba. Na zata shi ma uban baya raye. Da ransa wallahi iya. Kawai dai ba wanda ya san duniyar da yake ne tun daga lokacin da aka je aka ɗauko yaran. Ko kyalle fa bai taɓa biyo su da shi ba. To kin ga kuwa su masu Abdullahi ai suna da hujjarsu ta cewa za su iya ba da auren nata. Ba sai da shi ba, tunda bai nuna shi ma uba ba ne. Iya tarba sayar da kai. A'a wallahi ban ga laifinsu ba. Su yanzu ai su ne uwa da uba kuma su ne dangi. Tunda ko san da ita Rabi'an mahaifiyarsu tana nan kafin a yi mata aure, ai an ce dama ba dangin ne da ita ba. Ita ma gogo dai rigima ce kawai. Kwanaki ba ce mun kika yi ba mata matsi ta yi aure? Haka fa, har ciwo ta aka ce ta saka abin ne a zuciyarta. To amma yanzu ma ai ta ware. Ta haƙura da zancen uban. Ta ce dai za a neme shi a gaya masa kafin ‘yar ta tare. Sai dai ni Muhammadu da ya shigo ya ce min sun yi magana da Suleiman, ya ce masa kawai dai sun amsa mata ne, amma babu wanda ya san inda mutumin nan yake. Don ko shekarun baya da Safina za ta fara zuwa makarantar koyon aikin lafiya, sun yi ƙoƙarin neman sa a gaya masa, amma babu inda ba a je neman sa ba ba a same shi ba. Wani ɗan uwansa da aka samu ma shi ya ce in za a kashe shi ba su san inda yake ba. Anta Hajar ta haɗiye abin da yake bakinta tana jin tsaki a cikin ranta. Ta gaji da jin hira. Ta gaji ma da yadda tunda al'amarin na ya faru, Hajiya Umma ta ƙi ta daina kakabin al'amarin. Motsi kaɗan sai ta ce, "Oh, wato ɗan adam dai wahalalle ne. Kai ta bulayi wai kai kana neman wa kanka mafita, abin da Allah ya tsara dai shi zai faru." Ko ta ɗauko zancen gaba ɗaya tana cewa an ce iyayen yaron nan mutanen kirki ne wallahi. Su Rabi'u suna ta yabansu. Yadda suka sa aka ɗaura auren nan cikin mutunci da salama, babu ɗora kai wata ƙarya da fafa. To yanzu ma ta fara gangarowa kan kinga ana ta misali ana cewa ita da Rashida dai sun ƙi motsi, sa'annan su ma na ta tafiya. To gashi ita ta motsa ta barta. Magana ta taɓa zuciyarta sosai, Idan dai da Hajiya Umma mahaifiyarta ce, sai da ta kasa daurewa zuciyarta ta ce, ai ita ma azarbaɓi da rashin gata aka yi mata Hajiya. Idan ba haka ba, daga zuwan mutane sai ku ɗauki 'ya ku miƙa musu? A cikin 'ya'yansu wa suka yi wa hakan? Kallon da Hajiya Umma ta yi mata da kuma gargaɗin kar ta sake furta magana ya daɗa ɓata ranta. A duniya bata san me yasa mahaifiyarta ba ta ganin aibin mutanen nan ba. Gashi ita dai ba wani shiri suke cancan da gogo ba, amma ko kaɗan ba ta so a faɗi laifinsu. Shi yasa ko yanzu ma ta so ta tofa albarkacin bakinta, amma sanin ba goyon bayan gogon za ta samu ba, yasa ta miƙe kawai ta ba su guri. Ita yanzu tunaninta kawai guda ɗaya ne, yadda za su samu wata hanya da za su ƙara yankar wasu kuɗi a wajen Tahir, musamman yanzu da aka ƙare shari'a da take yi da mijinta, kuma kotu ta yanke mata biyan wasu kuɗaɗe zuwa wani lokaci, gashi ba ta da ko rabin kuɗaɗen nan a jikinta. Don kayan ɗakinta ma da ta yi tunanin sayarwa ta cika, dillalai biyu ta kira, kowanne mata ta yin wulaƙanci da ya ƙona ranta. Ta ƙarshen ma baran-baran suka yi, kowa na faɗa a ɗayar baƙan magana. Kullum ta buɗe ido ta kalli wayarta sai zuciyarta ta buga ganin lissafin kwanakin da aka bata na karatowa. Gashi dan rashin mutunci, Baban Rashida har saƙo ya turo mata cewa ta tabbatar ta tanadi kuɗin kafin lokacin nan. Dan bayan wannan kotun ma gaba zai sake kai ta a tatso masa raguwar da ta musa a wannan kotun. To ba inda lissafin ta ma ya ruguje sai ranar da tsinannen saurayin Safina ne ya je wajen su kawo babba. Kwatsam Rashida ta tsinci kiran Tahir ɗin da suke nema ido rufe, kiran da bai zama alkhairi ba, dan irin maganganun da ya faɗa Rashidan tare da barazana iri-iri akan wai bai ga amfanin aikin da ya saka ta ba da kuma kuɗin da ya bata. Yadda Rashida ta tsure cike da tsoronsa ya hana ta ma ta yi masa bayanin cewar sun neme shi ne sun rasa. Haka ta zauna ta sha fama kafin ta iya saito Rashidan ta dawo hankalinta. Dan ta tsorata sosai da maganganun Tahir ɗin, har tana faɗin sa san yadda za su nemo kuɗinsa su mayar masa kawai. Wani zance da ba zai yiwu ba, dan ita kanta Rashidan ta kashe fiye da 400,000 a siye-siyenta. Ita ma ta yi tata siyayya, sannan sauran ta zuba su a adashi. Don haka ba ta da dalilin miliyan 1 ba ta da su. Shi yasa ta dage ta shawo kanta da kyar ta amince za ta koma wajen Tahir ɗin da alƙawarin cewa a kowane tudu da kwari za ta yi ƙoƙarin ci gaba da nema masa mafita. Sai dai ba yadda ba su buga ba, amma sun kasa samun sa a waya. Layin da ya kira ta ya zazzaga mata ma sun kasa samu. To kuma suna cikin wannan jiran ne sai kuma ga wannan ɗingime al'amari na ɗaurin aure. Shi yasa a yau washe gari dole ta sa Rashidan da cewar ta yi ƙoƙarin gano inda Tahir ya kai ta lokacin haɗuwarsu, don ta sanar da shi wannan babban al'amari da kuma alƙawarin cewar in har zai ba su kuɗi a yi aiki, tsab za su yi abin da za su yi su tarwatsa auren tun kafin ma ta tare. Don haka jiran dawowarta da take yi kenan tana jin zuciyarta babu nutsuwa, don idan har ta ga Tahir ɗin kuma a ce bai amince da wannan zancen ba, to bata san me za su kama ba kuma. Kusan minti 30 bayan lokacin da ta jiyo sallamar iya da fitarta, kunnenta ya jiyo mata murya Hajiya Umma tana sallamar Rashida. Sai ta miƙe da sauri ta fito zuwa falon zuciyarta a maƙogaro, kuma da kallon farko da ta yi wa Rashida sai wani abu ya sauka a ƙirjinta. Rashida ta jiyo daga kallon Hajiya Umma da suka haɗa ido, sai ta yi mata murmushi da ya ƙara annurin fuskarta sannan ta gyaɗa kai. Ba shiri ta ji zuciyarta ta washe ita ma, ta juya ta koma cikin ɗakin, kuma sai ta fara jin kamar wani zamani guda aka yi kafin Rashidan ta shigo ita ma. Mama na dafa ki da alkhairi, ta faɗa da murmushi tana dafa kan gado. Ki ce Allah, me ya faru? Gaya mun mana. Kin gane wajen? Na gane wajen mama, na gane. Rashida ta faɗi tana dariya, sannan ta janyo jakarta ta zuge zip. Babu wani shamaki hannunta ya ciro damin kuɗi cunkus ta miƙa mata. Anta Hajar ta karɓa hannunta na shirin fara rawa. Ta kalli kuɗin sannan ta ɗago ta sake kallonta ta tambaya Tahir? Rashida ta girgiza kanta tana dariya sannan ta faɗa kalma ɗaya tak. Malo. Malo dai. Malo. Ta riƙa shi. Lallai akwai lauje cikin naɗi. Me ke shirin faruwa kenan? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.